Kai? Shafa ce? Inna lillahi. La.
Tsalaha! Tsalaha! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. Tsalaha! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu.
Kai ka san ta ne?
Mai goron nan ce wallahi, kai baka san me faru ba. Wallahi ban san me faru.
Wa ya gaya maka mutuwa ce kan Allah jikanta?
Yaya ta mutu ne?
Dan Allah ta annabi ku ji maganar nan. Ba Hausa. Ki mana bayani me ke faruwa.
Baba, ni a bincike da na yi, wannan yarinyar ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi, la hawla wala quwwata.
Ya qul ya laitani qaddamtu lil hayati. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kuma daga bincike da na yi, raping ɗinta aka yi.
Wa inna lillahi wa inna.
Ba Hausa. Da kin wahal da mu. Tun da yanzu Allah ya sa muna fahimtar juna. Ki mana bayanin mu da Hausa gaba da za mu gane ki. Eh.
Fyaɗe ya kamata kuma ba sau ɗaya ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu fi sabilillahi, fi sabilillahi jama'a, yanzu lalacewar mu yanzu a ƙasar nan hatta kai a ce a wannan gari namu a ce ana wannan aika aika, ana wa yarinya fyaɗe har ta mutu. Duk muna gani. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Laifinka ne malima. Wallahi laifin.
Ta yaya abin ya zama laifinsa?
Dan Allah ku bazancen nan. Dan Allah, dan Allah ka daina maganar nan. Yanzu dai tunda Allah ya sa ga mu duk mu ne garin nan a nan. Duk mun haɗu, me mafita? Ku ba da shawara.
Ina da magana.
To.
Malima, duk wanda yawa yarinyar nan wannan fasadin, hukuma a binciko shi a yanke masa wuya.
To ka san waye shi?
Kaji. To yanzu ban da kai ana maka magana mafita a yanzu yanzu kana ce to ta ina za a samo shi? Ta ina za a samo shi yanzu? To tunda mun ji shawararka yanzu, ha Baba Garba. Yanzu kai ne mutum na ƙarshe da za ka yi hukunci a lamarin nan. Saboda kai ne mahaifin yarinyar nan, kai ne a haƙu ka yi hukunci na ƙarshe.
Jama'a salama.
Me shawararka? Wa alaikum salam.
Ne ba shawara ba ce.
Yawwa.
Wannan yarinya dai 'yata ce.
Ƙwarai kuwa.
Ta ciki na.
Ƙwarai kuwa.
Ba ni da wani abu da zan ce sai addu'a Allah ya ji kanta.
Amin ya rabbi.
Allah ya gafarta mata.
Amin ya rabbi.
Mu gaggauta mu je mu haɗa ta a yi mata wanka, a haɗa ta a kai ta masaukin ta, domin abin da addinin musulunci ya tanada kenan.
Masha Allah.
Duk wanda ya mutu a gaggawa kai shi.
Masha Allah.
Wanda kuma ya aikata mata wannan al'amari, ai ya san ba daidai ba.
Ya sani.
Eh?
Ya sani.
To ya yi mata wannan lamari kuma ta zo ta mutu, Allah ya karɓi rayuwarta ta mutu.
Gaskiya ne.
Eh, haka ne?
Gaskiya ne.
To tara ta yi a wuyansa.
Ƙwarai kuwa.
Duk abin da ya yi matan tara ta yi a wuyansa.
Gaskiya ne.
Don haka ni ba ni da wani abu da zan ce, na riga na yarda da kaddara, kwananta ya ƙare kuma sanadiyar wannan bawan Allah da ya mata wannan fyaɗe. Don haka a tattara a ɗauki yarinyar nan mu je mai mata sutura. Duk mai wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar tashin alkiyama, sai ya yarda da kyakkyawan kaddara da mummunan kaddara.
Gaskiya ne. To Allah ya saka alkhairi.
Wannan ba kaddara bace. Kai ba kaddara bace.
Ba Hausa na magana.
A'a.
To so kake in dinga yawo da So kake in dinga yawo da masallaci a ka tabbatar ma musulmi ne ni?
Taka kace wai kaddara?
Dan Allah, dan Annabi, ka daina irin wannan.
Yarka ce ko 'yata?
Dan Allah ka daina irin wannan. Tunda Allah ya aiko kaddara ta kenan, ita kuma kaddara ta kenan. Saboda haka Allah ya ji kanta, a ɗauke ta a kai ta ciki, a ja mata sutura.
Baba, ni a tunanina da exposure ɗina, wannan yarinyar she's innocent. A je police station mu yi filing report. Let's file report and get justice for her.
Ba Hausa. Ba Hausa. Na miki maganar nan. Dan Allah ki wa Allah, ki wa Annabi. Da kin wahal da mu wallahi. Kin wahal da mu da. To yanzu tunda kin bayyana kanki muna fahimtar ki. Kina jin Hausan nan. Duk abin da zaki gaya mana, ki gaya mana da Hausa zuriya. Saboda mafita muke nema. Haka ne?
Ni ina nufin a je police station mu yi filing rubutu, report. Saboda yarinyar na ita bata san komai ba. Mu nemi justice mata. That's what I'm saying.
Nan ma wani kashe-kashen kuɗin ne an kashe ya kuma in je in kashe kuɗin aljihuna. Kawai ni na bar wa Allah. Eh, kuma ba na zargin kowa, wanda ya je dan kansa.
Kuma ba Hausa, mu a al'adar mu, tunda Allah ya hoke cikin mu, a al'adar mu da addinin mu, idan mutum ya mutu gaggawa ake a kan shi makwancinsa.
Allah ya ma albarka ma.
Saboda haka Garin wannan binciken sai a walakata gaba.
Gaskiya ne, malam.
Kuma dole mutum in dai mumini ne kai, ka yarda da kyakkyawan kaddara da mummunan kaddara.
Gaskiya ne, baba.
Ba Hausa, ayi haƙuri. Eh, ayi haƙuri, ba Hausa.
Wannan magana
Wannan ba kaddara ba ce.
Ku ɗauke ta kai ta.
Fasadi ne. Wannan fasadi ne.
Ya liman zai faɗi magana?
Wannan fasadi ne.
Rayuwar nan sai da haƙuri.
Sai an yi haƙuri.
Ai mutuwar yarinyar nan yana damuna. Kwana nake ban bacci ba, ina zulumi.
Sarki.
To ai Malam Sha'u, ni yanzu ni aka kassara, aka tsugunar. Yanzu bayan da wanda zai nema mun kuɗi ko kwandala, balantana in samu na cin abinci. Ni aka yi wa mutuwa, yanzu wa zai dinga min tallan goro saboda Allah? Shi kenan talauci na fa ya zo.
Amma ke baki da mutunci, kuturin ubanki.
Kwarai kuwa.
Kuturin ubanki na ce.
Gaskiya ne.
Buhun ubanki. Mu za ki wa iskanci a nan?
Talla?
Saboda kina ɗora mata talla, shine asararki. Ashe baki da mutunci, fitsararriya ce ke.
Yanzu saboda Allah mai gida, yar taka ta mutu kana ɗure-ɗuren a can sai ka ci a garin Maguza, fi sabilillahi.
Nayi. To yadda kike nuna munnar ki mata ke bakin cikin ki na mutuwar ta tallake ɗora mata, dama ke ke sanadiyar mutuwar ta kenan.
Gaskiya ne. Kuma duk abin da ya faru Hurera, duk ke kika jawo.
Ke kika lalata mata rayuwa.
Naga kai ka jefa mu a bala'in da yasa nake ɗora mata talla, na ga baka ba mu abinci, a gaban ta kake cin abincin, ka ci gurasa, ka sha lemo, ka ci komai daɗi, baka bata. Sai yanzu ne kake jimaman mutuwar ta, da duk baka san kana ƙaunarta ba kai ma, ballantana ni da ba haifa ne ba.
Ƙarya kike yi. Ba abincin da ba a ci a gidan nan, ki kama tattabaru, ki kama kaji, ki kama talle-talle, ki kama kaza, ki kama agwagwa, ki yanka. Ku ce min sun kasa, an ce ba komai. Har arziki ne. A sai da biki ce wai tsarki da romo.
Na Garus.
Gani.
Ka yi haƙuri. Wannan abun da akwai damuwa a ciki, amma ka yi haƙuri.
Da damuwa mana.
Da damuwa.
Da banza ne, ke kin haihu ne? Baki haifa ba, baki yaye ba, baki kai yaye ba. Kike dora yar mutane talla.
Allah sarki.
Baki san ciwon haihuwa ba. Ta ciki ba ni guri. Ta ci gaba gurin nan na ce.
Ya haƙuri. Ke ma shiga ɗaki, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Ha, mu za ki fitina da ɗan ƙaramin baki kamar tsohuwa ranta ba ta za ta daddage ta kira Yusuf.
Yusuf. Amma dai abin da nake so da kai Garus, da Allah ka daina aibata matarka. Ai matarka ce. Ba kyau, bai kamata ka dinga aibata ta ba.
Ita ta jawo. Da ne mata. Me na maganar wannan wai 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 ita bakin cikinta ita aka yi wa asara, za ta zauna cikin talauci.
Ba daɗi kamar nan.
Ha, in yadda ce ta cikinta ba za ta yi mata hakan ba, ba za ta ɗora mata tallan ba.
Kwata kwata bai kamata ba.
Ha, ko dan an ga kamar na kau da kai 'ya'yan ba su dame ni ba. Sun daman, ina son su.
Garus, ni abin da nake so ma in fahimta a cikin wani al'amarin. Wai kai a yanzu wa kake zargin ɗaukan alhakin kisan yarinyar nan akan shi?
Ni ba wanda nake zargi. Wanda dai ya aikata wannan abu Allah ya san shi, yana ganin sa, kuma ko ba daɗe ko ba jima sai Allah ya tona masa asiri, sai ya bayyana. Kuma kisan kai da ya yi da wannan fyaɗe da yawa wannan yarinya, ina tabbatar maka wannan rubutaccen al'amari ne. Allah zai mata sakayya.
Insha Allah.
Eh, Zai mata sakayya.
Insha Allah.
Ba na zargin kowa.
Gafarta mata.
Ba wanda nake zargi ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allah shi gafarta malam kuma ya labai. A matsayina Na wanda na yarda da Allah kuma na zama mai tawakkali, na yarda cewar Allah shine mai yin komai a lokacin da ya so, shi yake aikata abin duk da ya so a lokacin da ya so.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne.
To wannan gari garinmu ne, wannan gari mai albarka, kuma wajibi ne a kanmu da duk abin da za mu yi muga cewar mun yi abin da ya dace akan ci gaban garin nan, ko kuma a'a abin da muke ganin cewa na gyara ne wanda za mu yi maganin kowace irin barna a garin nan.
Gaskiya ne.
To rigingimu da fitintunu da laifuffuka sun yawaita a garin nan, kullum karuwa suke. Saboda haka ya zama wajibi a kanmu mu tashi tsaye, mu tashi haikan, mu ga cewar an magance duk wani abu da muke ganin cewar matsala ne a garin nan namu. Ba za mu zuba ido mu ga abu yana neman ya lalace mu sa ido mu bari ya lalace ba. Dole ne mu ɗauki matakin da za mu yi mu gyara. Kuma magana ta gaskiya, wannan ƴar ƙabila da suke zaune a garin nan, to ni ina zarginta ba ƴar arziki ba ce. Kai da ganin zubin wannan ƴar ƙabila a duk inda ta fito, ba ta fito daga tsatson mutunci ba, kuma komai zai iya faruwa da ita. Tun da ta zo garin nan muke samun matsaloli iri-iri.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Abin da nake so ku gane, wannan 'yar kabilar ba ta da laifi.
Gaskiya ne.
Kawai zato ne. Abin da nake so da ku dai a sa ido.
Gaskiya ne.
Wai ba kwa gani ma taimakawa al'ummar mu take yi?
Gaskiya ne, mai gari.
Magani fa take baya, take ba al'ummar mu, ba ta karɓan kuɗin ma ƙarewa. Kawai dai abin da nake so da ku a sa ido, sannan kuma ga mu mun zauna yanzu, ko ku faɗi wa kuke zargi.
Hi.
Ya kake?
Wato, ni kin san me nake so da ke? Ba na son ga kina shiga cikin wannan damuwar. Saboda har ga Allah ba na jin daɗi. Kuma wannan damuwar da ke sawa a ranki za ta iya kai ki ta baro ki. Saboda za ta iya haddasa miki wata cuta da baki tanade ta ba ko baki san da ita ba. So ki riƙa ki ƙoƙari ki mayar da wannan abun komai ba komai ba. Ki manta da shi.
Faisal, ni abun ka gane ko? Wato wannan abun ne ya tsaya min a rai. I cannot understand. Yarinya ce karama. She's just a small girl. And then haka kawai wai wani ya zo ya raping ɗinta. And then she died in the process and that's it. I'm angry. The society needs to change. One day wannan abun kamata yi abi inda ya kamata a kwato wa yarinyar. Let's find justice for her. It cannot just go like that.
Wato mai Esther, abinda baki sani ba shine mu fa duk mutanen garin nan, ki gane cewar nan local area kika zo. So ba wani zancen a gyara ko wani ya za a magance abu.
You see, that's it.
Kawai abu ya riga ya faru, a haƙura.
You see, that's the problem. Rape keep occurring and reoccurring and reoccurring in our society. Case na rape ko a birni ko a ƙauye, yadda mutane suke ganin shi, it's more than that, ba haka yake ba. It's wayanda aka musu, Allah ya sa sun rayu, they grow up with this in their heart and they are bitter. It affects their relationship. Har gidan aure wasu suna tafiya da shi waɗanda sun rayu.
Kake damu, komai zai canja.
People keep doing this and keep doing this because of yadda society suke gani. Yara mata suna tsoro. Idan abun ya faru wani lokaci za ka ga she scared to even tell mutanen gidansu. Saboda me? 'Yan gidan nasu, they just want to shut her out. They just want to shut her, kar ta yi magana because ita mace ce. It's more than that. Za ta girma da shi idan ta rayu kenan. Wannan yarinya yanzu maybe garin raping din nata ne, maybe multiple times ya kashe ta, ko kuma a'a, garin bayan raping din nata ne ya kashe ta and it cost her her life. And maybe, maybe, just maybe, babanta zai iya ce boyewa zai yi as usual because of abin da kake faɗan nan. People need to change. How many more people are going to die kafin mu canza? How many more women and girls are going to die?
Yeah, ni dai ki daina sa damuwa a ranki, kuma canjin da kike magana, in Allah da ba ga muna tasowa ba. In Allah da kanmu.
How many more people are going to die kafin a taso? That's what I'm saying.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin ya rabbi.
Ni ina zargin 'yar kabila domin ita ta sa aka kashe min matata a garin nan, sannan ta tsallaka gidan mai gari.
Ta sa aka tsallaka gidan mai gari aka ebe man.
Yawwa. Assalamu alaikum. Ka je asibiti an duba lafiyar idon nan kuwa? Ka san yau ya kamata ce ka je.
Haka ne.
Kuma gashi baka je ba. To yanzu muna tashi ganin ka hanzarta ka je asibiti su ƙara duba idon nan.
An gama.
Eh.
Ranka daɗe.
Wancan duk magana kake a zargi ne.
Gaskiya ne. Tunda ba gani da idon ka ba.
Eh, duk a zancen. A dai sa ido.
Wato Esther, kin san irin wannan kes ɗin baya buƙatar wai sai kin bibiye shi ko kin binciki masu aikata shi. Saboda masu aikata shi suna nan ne a gefe kawai. Kawai sai dai mu addu'ar Allah Ubangiji ya shige mana gaba kuma ya bi mana haƙƙinmu.
To, ko kuwa maybe wani lokaci kana tunanin abun daga nisa ya faru, it's someone very far, but unfortunately wani lokaci zaka ga is within, wanda ma baka taɓa tunanin zai yi ba. Maybe wani wanda yake kusa da kai. Ko kuwa sometimes maybe wani ne da ya zo daga wani waje da ba a san shi ba.
Ya, haka ne. Haka ne. Zan tafi ne, bari in tafi gida. Saboda akwai ɗan aiki da zan yi a gida. Ya.
But wait, let me ask you, what if na je na yi wa babanta magana? Koko maybe in na je police station, do you think he will be angry?
Eh, to ke ma kin zo da magana a nan. Kin gane? Sai dai ina ganin abu ɗaya za a yi.
Okay.
It is either ki je ki tafi ke police station ɗin direct, ni kuma sai in tafi gurin mahaifin nata. Idan na je, kin gane, zan yi trying na convincing ɗin shi. So kin ga idan already kin je police station nan gurin hukuma ne, so that ko ma menene ko zo ya san da issue.
To idan kuma ran shi ya ɓaci fa, maybe shi baya son ya bi case, idan muka yi haka ran shi ya ɓaci fa?
Nan ma kin zo da issue. To.
Just confused wallahi kai.
Amma kin san me za a yi? Mi wani abu ni da ke.
Okay.
Ni zan shige miki gaba, zan je in samu mahaifin nata.
Okay.
So zan masa magana ta yanda zan convincing ɗinsa. Kin gane? So that ke kuma ki tafi station. Already lokacin da zaki je station ni kuma na gaya masa ya san da issue ɗin.
Let's just think about it dai, zuwa in mun sake haɗu sai mu decide abin da za mu yi ko?
Yeah, to shikenan.
Let's just think about it.
Okay, sai na zo kawai, sai na shigo.
Thank you, Faisal. Thank you.
Yeah.
Yanzu kai Garus, a tunani da hangen nesa irin naka, da nazari irin naka, wa ka nazarto wanda kake zargin ya aikata wannan aika-aika akan wannan yarinyar?
Kana nufin wanda nake zargi?
Shi nake nufi.
Ni ba na zargin kowa. Na bar wa Allah wannan al'amari, shi ya san wanda ya aikata wannan, kuma kowa ya yi ba yarinya ta mutu ba, to tara ta yi a wuyansa. Me a ciki?
Haba Garbati, ya kake wannan maganar? Ai an sani cewar Allah shi yake da kowanne irin hukunci, amma mu ba zai yiwu mu zuba idanu a ci mutuncin yarinya har a kashe ta kawai mu dawo mu zo mu zauna mu ce ba za mu ɗau hukunci ba. Dole mu mataki na shari'a. Haba Garbati.
Yanzu kana ganin shi ba kashe kuɗi a ɓangaren shari'an nan?
Garus, kashe kuɗi na menene? Kashe kuɗin me? Sanda za a je a bibiyi haƙƙinta ma a kawo mana shi ka
Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen bango. Me da ke?
Ba kuɗi abinci, ba ka san ma ɗaukan nauyi ciki nan da ka bani ba. Eh? Garus, yana da kyau haka.
As from today, don't ever make a mistake to come to my home again. Don't come to my room again. This is my room.
Kawai ba za mu iya zama da ke ba. Ki tattara ki bi wannan mutumin da kike bi dama. Kawai ki tattara ki rabu da shi.
Hey!
Ki bi shi.
Jesus Christ.